Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu na Daga Masarautunmu. Sunana Balaraba Muhammad. A yau wannan shiri mai tattaki zuwa garin Kano, inda muka yi nasarar shiga babban wannan masarauta mai albarka, inda muka zo bikin taya mai girma Ciroman Yola naɗin sarautar shi da aka gabatar a yau. Amma masu kallo da sauraro, za ku ji sunan na bakinsa da kuma ɗan takaitaccen tarihinsa. A ranka daɗe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sunana Umar Faruk Muktar, sabon naɗaɗɗen Ciroman Yola ƙarƙashin mai girma Madakin Kano a Yola da ke nan jihar Kano. Sarauta mai tushe mai tarihi wadda take cikin danginmu na Yolawa, wadda kuma a wannan rana mai albarka mai girma Madakin Kano ya yi min wannan naɗi. Insha Allah zai zama mafari ne na alheri. Za kuma mu yi iya ƙoƙarinmu insha Allah mu ga mun kyautata zumunci kuma inganta alaƙa da dukkanin 'yan uwa da kuma raguwar al'umma insha Allah.
Ranka daɗe, ga ka ma'aikaci, ga ka ɗan kasuwa, kuma yanzu ga ka basarake. A daidai wannan gaba kuma, a matsayinka na matashi, ga kuma wannan nauyi da Allah ya ɗaura maka, wani irin gudunmawa za ka ba wa musamman masarautar jihar Kano da al'umman jihar Kano?
To alhamdulillah, ma'aikaci zama na yi, kuma ɗan kasuwa ma zama na yi, amma ita sarauta da ita aka haife ni tunda gadon ta na yi. Kamar yadda Hausawa suke cewa da uba ake ado, ta dalilin ubana na yi dace na yi wannan gado mai matuƙar muhimmanci, kuma hanya ce wadda a tunanina ita ce mafi sauƙi wajen kyautata mu'amala da al'umma da kuma inganta alaƙa tsakanin 'yan uwa da kuma samar da ci gaba a cikin al'umma. Wannan ina kyautata zaton insha Allahu za mu yi amfani da wannan dama mu ci gaba da ba da dukkan wata gudunmawa wajen samar da tsaro da kuma ciyar da rayuwar matasa gaba insha Allahu.
Ranka daɗe, yau wani irin mafarin ciki za ka nuna wa al'umma, musamman na duniya masu kallon mu da sauraro, a bisa wannan naɗin sarauta da aka yi maka na Ciroman Yola?
To farin ciki ba zai misaltu ba. Dukkanin wanda sarauta ta haife shi burinsa a buga kotso a ce an ba shi sarauta kaza, ko a aiko masa baiko a ce an baka sarauta kaza. Tun daga lokacin da mai girma Madakin Kano ya aiko da saƙon cewa an tabbatar mun da wannan sarauta ta Ciroman Yola, wadda mu a Yola ita ce a cikin jerin sarautunmu na gidan Madaki ita ce ta biyu a girma. Wato sai nake tunanin ma al'amarin kaman ba gaske ba, domin abu ne wanda mutum yake tabbatar da cewa girma ya tadda shi a wannan lokaci. Kuma insha Allahu wannan ya nuna cewa shi mai girma Madaki ya duba, ya ga dacewa, ya ga cancanta, kuma yana hangen cewa insha Allahu za a ci gaba da zama da al'umma lafiya, za kuma a yi wa al'umma abin da ya dace. To wannan abu da ya nuna, insha Allahu sai mu iya ƙoƙari mu ga mun riƙe wannan amana, mun kuma zama jakadu na alheri na ita wannan masarauta in Allah ya yarda.
Ranka daɗe, wani irin gudunmawa za ka ba wa masarautar Kano a ƙarƙashin jagorancin mai girma Sarkin Kano Muhammadu Sanusi da kuma Madakin Kano?
To gudunmawa kowa zai ba da irin tasa, amma dai abin da muka jima muna yi a ƙarƙashin gidauniya da muke da ita shine taimakawa marayu da mata da kuma matasa akan abin da ya shafi sana'o'i da ci gaban ilimi da sauransu. To insha Allahu za mu yi amfani da wannan dama mu kuma daɗa wato ninka abin da muke yi a baya ƙarƙashin tsari na ƙawanceceniya da masu unguwanni da dagatai da sauransu, domin mu ga an samar da wato wadataccen ci gaba a cikin al'umma insha Allahu.
Ranka daɗe, a daidai wannan gaba, a matsayinka na basarake kuma yanzu ka zama uba ga al'umma, wani kira za ka yi musamman ga yaran mu matasa akan ta'amala da miyagun ƙwayoyi da dai abubuwa da ba su dace ba a matsayinku na iyaye?
To dama abu da yake ingiza matasa su shiga irin waɗannan mu'amaloli bai wuce ƙarancin abin yi da kuma wato rashin zurfin karatu da kuma wato ƙarancin Ƙwarewa akan fannoni daban-daban na ƙere-ƙere da sauransu da ake amfani da hannu. To, kamar yadda na yi bayani a baya, muna da gidauniya da muke iya wannan ƙoƙarin na ganin mun taimaki matasa da mata da ƙananan yara marayu. To, in Allah ya yarda zan yi biyayya ga wannan masarauta, zan kuma ba da gudunmawa 100% ganin cewa mun tafi tare da tsari na masarauta wajen ganin cewa mun kai wannan ci gaba ga wannan al'umma, musamman keɓantattun matasa da suke fama da wannan al'amari na ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, wanda ina ganin al'amura da suka shafi kyautata harkar wasanni, samar da gurabe da ake motsa jiki da sauransu, shi ma yana ba da gudunmawa wajen rage irin wannan al'amura, sannan da kuma abin da ya shafi zurfafa ilimi da kuma samar da dama ta ciyar da sana'o'i gaba.
Ranka ya daɗe, a ɓangaren tsaro wani fatan alkhairi za ka yi musamman al'umma Najeriya na al'umman arewacin Najeriya a bisa rashin tsaro da sauran al'amura da suke faruwa?
Tsaro abu ne da ya damu kowa. Halin da muka tsinci kanmu a harkar tsaro yana ciwa kowa tuwo a ƙwarya. Kuma insha Allahu za mu yi iya ƙoƙarinmu mu ga mun ba da gudunmawa, musamman a abin da ya shafi sanar da abubuwan da ake gani waɗanda suka zamana abubuwa ne baƙi da a da sanda muna yara mun san cewa in aka ga irin wannan abubuwan ana azama a je a sanar. Amma yanzu abubuwa ne sai su yi ta faruwa, al'umma ma ka ga kamar ba su damu ba, sai abu ya zo kuma ya lalace, sai a zo ana kuka ana wayyo Allah. To, insha Allahu za mu ci gaba da zaburar da al'umma don ganin cewa an kula sosai, ana duba ga zamantakewa, maƙotaka da dukkanin dai irin waɗannan sha'anonin domin ganin mun tsare kawukanmu insha Allahu.
Ranka ya daɗe, mai girma Ciroma, wani abu ne ba za ka taɓa manta da shi a rayuwarka ba?
To, suna da yawa, amma a halin yanzu albishir da aka yi min na wannan sarauta na ɗauka shi ne ba zan manta da shi ba, amma kuma da aka kai ni aka naɗa ni aka gabatar da ni a gaban mai girma Madaki, sai na ce to, ina kyautata zaton shi ne abin da ba zan manta ba. To, in dai da rai da lafiya, insha Allahu muhimman abubuwa za su ci gaba da faruwa na alheri, domin shi ne ci gaban. Idan wani ya daɗa faruwa sai kuma ka ga kamar ya fi wancan wanda ya shuɗe. To, insha Allahu muna sa rai abubuwa na alheri za su ci gaba da faruwa, muna daɗa ji kamar abubuwa ne da ba za mu manta da su ba.
Mai girma Ciroma, menene burinka na ƙarshe?
Burina a rayuwa bai wuce ganin al'umma sun samu dama sun kuma samu ci gaba a rayuwarsu. Babu abin da yake faranta mun kamar in ga wanda yake wani mataki na ƙasa ya samu ya motsa gaba, ya shiga mataki na gaba da wannan. Babu abin da yake faranta mun da ya wuce wannan. To, don haka tattara al'umma da yawa a ganin cewa wannan ya motsa kuma ina da hannu a ciki, wannan shi ma ya samu ci gaba ina da hannu a ciki, ina zaton babu wani abu da nake da buri a rayuwata da ya wuce wannan.
Ranka daɗe, daga ƙarshe kuma wani fata alkhairi za ka yi al'umman da suka halarci wannan taron da sarautar naka, na kusa da na nesa da ma waɗanda ba su zo ba, da kuma fatan alkhairi da al'umman da za ka yi shugabancin su gaba ɗaya?
Al'umma sun ba mu mamaki ƙwarai, domin mutane sun zo daga wurare daban-daban sun halarci wannan taro, sun yi mana fatan alheri cikin farin ciki, an yi abubuwa na jin daɗi. Kuma ba ni da dai baki ko kalamai da zan yi godiya, sai dai in yi addu'a Allah Ubangiji ya saka musu da alherin da ya fi wannan, kuma farin ciki da suka samu sai dai mai fatan su ma Allah ya faranta musu, Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya.
Masu kallo da sauraro, wannan shiri namu daga masarautunmu yana zuwa muku ne da ƙungiyar da tattaunawarmu ya kasance da mai girma Ciroman Yola a nan jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin mai girma Madakin Kano.
So, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau rana ce ta farin ciki, ranar 23 ga watan 8, shekara 2025, ranar da Allah Ubangiji ya kaddara aka naɗa ni wannan sarauta ta Ciroman Yola, wadda sarauta ce da mai girma Madakin Kano ya sahale ya kuma tabbatar mun, kuma cikin ƙudura ta Ubangiji yau aka yi wannan naɗi. Inda sarauta ce wadda dukkanin Bayola yake alfahari da ita, mai matuƙar tushe, wadda Tun 1910 ake naɗin wannan sarauta, aka yi ciroma guda biyar, har yau Allah ya kawo mu aka naɗa mu wannan sarauta a matsayin na shida, inda muke fatan insha Allahu wannan al'amari zai zama mafarin alheri, za mu kuma ci gaba da zama jakadun alheri ga al'ummar Yola baki ɗaya. Al'umma da suka zo suka taya mu farin ciki, muna musu godiya ƙwarai da gaske, muna kuma fatan Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Al'amari na amana da aka danƙa mana na wannan sarauta, insha Allahu muna addu'a Allah ya fishe mu kunyar mai girma Madaki da mai martaba sarki insha Allahu. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Sunana Balaraba Muhammad. Duba ga girman wannan fada mai albarka na mai girma Ciroman Yola, bayan mun gama tattaunawa da mai girma Ciroma, yanzu kuma ga mu ga mai girma Barde Ƙerarre daga Dutse, jihar Jigawa State. To ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka daga bakinka da kuma ɗan takaitaccen tarihinka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci ƙara tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sunana Yahaya Aminu Dutse, ina da sarauta ta Barde Ƙerarriya, Dutse, jihar Jigawa.
Ranka daɗe, kuma ga ka a nan jihar Kano a wurin naɗin sarauta mai girma Ciroma. Wani irin fatan alkhairi za ka yi wa shi Ciroman Yola?
To, ala kulli halin, kullum muna cikin wa Allah godiya. Shi kuma wannan ɗan uwa namu da Allah ya bashi wannan muƙami, muna taya shi murna, muna masa fatan alkhairi. Kuma lallai an ajiye ƙwarya a gurbinta, domin mutum ne kamili mai hangen nesa, girmama mutane da kyautata wa al'umma na kusa da na nesa. Babu abin da za mu ce sai dai mu Allah godiya, kuma mu ƙara taya shi murna na wannan muƙami da ya samu. Muna masa Allah ya kama, muna fata Allah ya sa ɗan ba aka kafa ta ci gaba a wannan masarauta.
Ranka daɗe, kuma a matsayin ku na sarakai kuma iyaye ga al'umma, wani shawara za ku ba wa shi Ciroma?
To, alhamdulillahi, kusan duk abin da za mu ba shi shawara abu ne da yake a kansa. An haife shi cikin su kuma ya tashi cikinsa. An haife shi cikin karamci da girmama mutane, sanin ya kamata, kuma ya tashi cikin girmama mutane da sanin ya kamata. Illa iyaka mu ƙara jaddada masa cewa ya ƙara riƙe tarbiyyar da ya samu ta gida. Ba mu da shakka a yadda yake tafi da al'amuransa. Muna kuma tabbatar muku da cewa mun san zai ci gaba da ɗorawa akan abin da ya saba yi a yau da kullum.
Ranka daɗe, a matsayinku na sarakuna kuma iyaye ga al'umma, wani irin fatan alheri za ku yi ma al'ummar Najeriya, musamman na arewacin Najeriya, a bisa wannan ƙalubale da ake ciki na rashin tsaro?
To, wannan abubuwan da suke faruwa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zama wajibi mu koma ga Allah, mu zama mun koyaushe muna cikin istighfari, muna kyautata wa juna zato, mu duƙufa da addu'a kan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari.
To, daga ƙarshe ranka daɗe, wani kuma fatan alkhairi za ka yi wa al'ummar da suka halarci wannan taro na naɗin wannan sarauta, da kuma ma waɗanda ba su samu damar halarta ba, da kuma al'ummar ma jihar Kano gabaki ɗaya da ƙasa Najeriya gabaki?
To, babu wani fata da ya wuce addu'a. Dukkanin waɗanda suka taimaka da jikinsu da zuciyarsu wajen ganin wannan abu ya tabbata, muna godiya ga Allah, muna gode musu. Muna kuma fatan alkhairi waɗanda suka zo daga nesa, Allah Ubangiji ya mai da su gida lafiya.
Ranka daɗe, mun gode, a tashi lafiya. Masu kallo da sauraro, kun ji yadda firanmu ta kasance da Barde Ƙerarre, Jigawa State.